Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Sai da ta je ta gyara part ɗin Mami sannan ta koma sashinsu. Wanka Khadija ta yi tare da gasa jikinta da ruwan zafi, sannan ta ɗauki wayar da Baba ya siya mata mai kyau, Infinix. Haka Mary ma da Mami ya siya musu masu tsada kowannensu. Sun taho. Mama ta ce sai gobe za su dawo, gaba ɗaya dangin Baba masu mutunci da karamci sun hana su tahowa yau. Hakan bai wa Khadija daɗi ba, ta matsu su dawo, gidan ya ishe ta ita ɗaya. Bayan ta dawo daga Islamiyya, kicin ta shiga tana nazarin me za ta dafa masa. Pounded yam da egusi soup ta haɗa masa, ta sha naman kaji, sai lemo da farfesun beef meat ta masa haɗin carrot da sauransu abin sha'awa. Wanka ta yi ta shirya cikin riga da zani, amma bata iya ɗaurin zanin ba sam. Ta ɗage shi sosai kuma ta ɗaura saman rigan, ta yafa mayafi a kanta abinka da fara tare da kyau, sai ta yi kyau sosai a hakan. Tana tsoro da sanda ta shiga part ɗin ba tare da kowa ya ganta ba. Tana shiga ta sa key don kar Mami ta kama ta. Yana main falo ta same shi saman three seater. Yana kwance, da alama bai warke sosai ba yanayinsa. Sallama ta masa tare da ajiye abincin a gabansa tana, "Sannu, ya jiki?" Da sauƙi, ya furta. "Ka sha magani?" ta furta tana dafa saman goshinsa da hannunta. "Har yanzu jikinka da zafi." Kallo yake binta da shi yanda take damuwa da damuwarsa. Abincin ta zuba masa a plate ta koma gefe ta zauna, da kansa ya ci sosai. Sannan ta ɗauko masa magungunansa a bedroom ta ɓallo tana bashi da ruwa. Yana sha ya gama ta kwashe kwanukan tare da masa sai da safe ta tafi abinta. Mami kwana 2 bata ga ɗanta Abdallah, tun tana fushi da shi har ta haƙura ta tafi part ɗinsa domin gano lafiyarsa. Ai kuwa ta ga ya rame, bai samu ya warke ba sosai. A gigice ta ƙarasa gabansa tana tambayarsa lafiya. Ya ce, "Ba ni da lafiya Mami, ki yafe min na ɓata miki." Kafin ya rufe baki ta ce, "Na yafe maka Abdallah na, Allah ya baka lafiya, ai ban sani ba." A part ɗinsa ta yini tana kula da ɗanta, sai da ta ga ya warware sannan ta dawo ɓangarenta. Shi kuwa Abdallah murna ta kama shi, maminsa ba ta fushi da shi. Washegari da yamma lis Khadija ta dawo daga Islamiyya kenan, motar su Mama ta yi fakin a gidansu. Sun dawo lafiya. Abdallah yana jikin motarsa yana ƙoƙarin shiga. Zai fita ya ji ihun Khadija wanda sai da ta tsorata har masu gadi. Jakar makarantar ta jefar ta dinga tsalle da ihu tare da faɗawa jikin Mama da Mary. Baba yana kallon su cike da jin daɗi. Khadija har ƙasa ta duƙa tare da gaida Baba tana musu sannu da zuwa. Tsaki Abdallah ya ja sannan ya ƙaraso gaban Baba da Mama ya gaida su a mutunce tare da musu sannu da zuwa, suka amsa suna masa godiya tare da tambayarsa kowa lafiya. Ido suka haɗa da Khadija, Abdallah ya harare ta yanda take wani murna duk ta cika mutane kunne da surutu. Ciki suka rankaya, shi kuma Abdallah ya shiga motarsa ya bar gidan. Bayan sati 3 Dadi ya dawo tare da matarsa, sai sintiri ake yi zuwa gaida shi. Dadi ba abin da yake damunsa irin rashin haɗin kai na iyalansa, ga almubazzaranci, ganin suna da wadata sai a yi ta ɓarna da abinci ba tattali. Wata sai ta sa a dafa mata abinci sai ta ce ta fasa ci, ba za su ba wa almajirai ko wasu ba, sai su juye a shara. Kayan abinci duk yawansa kwana kaɗan kowacce za ta ce babu a part ɗinsu. Har su Hafsatu matar Baba. Haka magani da zuwa asibiti ko ciwon kai suka ji sai doctor ya duba su an tara wa Dadi bills a hospital. Kuɗi mai yawan gaske, ko tunanin rayuwa ba sa yi. Idan ba ransa ya za su yi kenan? Ga shi duk cikinsu babu mai jin maganar wani.
Ƙaninsa ma Baba ba su ɗauke shi komai ba, gani suke yi ba shi da wani amfani a gare su saboda shi ba wani ba ne. Sai yanzu yake ganin illar aure-auren da ya yi yana saki. Wasu matan ma da ya aura duk sun tafi da yaransu, yanzu kuma yana mutuwa za su zo da su za a raba gado, rigima ya bari ba ƙarama ba. Sa'ar auren mata na gari ba, ba su san rayuwa ba ko kaɗan. Kawai jin daɗi da hutu suka sani, shi ya sa ba su da hankali gaba ɗaya. Abdallah ne daban, duk da shi ma bai san ta duniya ba amma ya fi su hankali. Dadi ya ji daɗin auren da Abdallah zai yi amma da ya bincike abin ba kyau. Humaira ba matar aure ba ce musamman Abdallah. Ga Mami ta dage a kan kwaɗayin dukiyar wasu saboda rashin wadatar zuci, duk kuɗin mijinsu da yaransu na wasu take hange. Dadi ya san hana auren matsala zai haifar ga Abdallah domin Mami za ta iya tsine masa. Babu irin nasiha da faɗan da Dadi bai wa Mami ba akan a haƙura da auren Abdallah a nemi wata. Mami har da kuka za a raba ta da ɗanta, za a hana ɗanta ya mata biyayya. Dadi ya ce Allah ya sanya alkhairi, zan masa auren amma ko bana raye sai kin yi kuka da idonki ta dalilin wannan auren. Matansa kaf da maza da mata yaransa ya tara wuri ɗaya har da Baba da iyalansa. Dadi ya musu nasiha sosai akan rayuwa da kuma irin abubuwan da suke tafkawa marasa kyau. Ya kalle su ya ce kun gan ni kuna raina ni, kuna ganin kamar ba ni da amfani a gare ku. Wallahi babban katanga ce, duk ranar da na faɗi na mutu kuka rasa ni babu ni za ku sha mamaki. Rayuwa ba tabbas. Allah ya gani na yi ƙoƙarin sauke haƙƙoƙina a kanku amma ba kwa ganewa yanda kuke wulaƙanta abinci da sauransu. Ga ku ku ne gulma da munafurci, ku sai abin da iyayenku mata suka ce. To ga ku ga su nan, duk ranar da na mutu za ku yi nadamar halayenku. Ina ba ku shawara ku ƙaunaci junanku, ku haɗa kanku sannan ku dinga aiki da hankali da tunani. Ga ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya kuna ganin ba shi da amfani, na tabbata sai ya yi muku ranar da babu wanda zai muku ita sai shi. Ku daina ganin ko na mutu ba wani abu saboda na tara muku dukiya, to ko nawa mutum ya bari kuka gada za su ƙare cikin ƙanƙanin lokaci matuƙar ba ku yi amfani da su ta hanyar da ta dace ba. Maza da matanku, yarana na yi na yi ku fito da wanda za ku aura kun ƙi, ga ku da yawa kun isa aure amma kun gaza. Ba zan muku dole ba, iyayenku mata za su aurar da ku tunda su kuke so, ni ubanku ban isa ba. Sosai Dadi yake ta faɗa da nasiha sannan ya ce sauran yarana da suke ƙasar nan iyayensu daban ku shirya duk za su dawo gidana da zama suma. Ƙarshe ya rufe taro da addu'a. Baba yana zaune sai kuka yake yi sosai saboda kalaman Yusuf ɗan uwansa sun ruɗa shi tare da bashi tsoro. Shi ma Abdallah tsoro ya kama shi, Dadi na zancen mutuwa. Hawaye yake yi, su Khadija suna gefe da Mama sun yi shiru. Sauran yaran kuwa danna waya suke kawai, wasu ma headphones suka saka. Bayan ya sallami taro daga shi sai Baba ɗan uwansa, wasu takardu ya miƙa masa ya ce karɓi takardun gidaje ne guda biyu, ɗaya Kaduna ɗaya a Kano. Idan gidan nan ya dame ka sun kore ka ka koma gidajenka ne, na mallaka maka kyauta halak malak. Sannan ka kula da business naka sosai da na ɗora ka a kai, shi ya sa ban haɗa ka a dukiyata ba. Na baka kasonka daban, babu wanda ya isa ya ce kuɗin magada ne. Baba ya sake fashewa da kuka ya ce yaya ni fa ban gane maka ba, wannan zuwan me ke faruwa da kai haka? Murmushi Dadi ya yi ya ce ka daina damuwa, abin da ya dace na yi ne kawai tuntuni ban yi ba, shi ya sa nake yin sa yanzu. Da ƙyar ya kwantar wa Baba hankali, cek na miliyan 30 ya miƙa Baba ya ce naka ne. Wasu takardu na gidaje guda biyu ya miƙa Baba ya ce wannan a Abuja, wannan a Kaduna, nan gaba ka ba Abdallah nasa ne halak malak. Ba yanzu za ka ba shi ba sai nan gaba. Sai kuɗi shi ma ka ajiye wa Abdallah a account naka. Nan gaba ka ba shi. Wannan sirrin daga ni sai kai sai Allah, kar ka faɗa wa kowa. Ban ba wa Abdallah wannan don na fi son sa ko don wani abu ba. Na ba shi ne don biyayyar da yake min.
Yake maka ɗan uwana. Sannan saboda kyawawan halayensa na ƙudirce a raina duk wanda ya haka zan masa wannan kyauta, sai gashi Abdallah kaɗai ya min biyayya. Baba dai kuka yake kawai kamar mace, har ya karɓi takardun da kuma wasiyar Daddy a rubuce, don kar ma a ce ƙarya ne wata rana, shi yasa Daddy ya yi rubutu da komai ya bayar. Abdallah da Baba sun rasa sukuni gaba ɗaya, gani suke Daddy mutuwa zai yi kawai. Kullum ba su da walwala har aka saka ranar bikin Abdallah da Humaira. Biki ya rage saura wata ɗaya amma ango ramewa yake yi kawai saboda maganar Daddy, shi gani yake Daddy mutuwa zai yi, shi yasa ya yi azumin kaffara na rantsuwar da ya kan ba zai auri Humaira ba. Yanzu ya haƙura zai aure ta, Daddy ya ɗaura masa aure da kansa. Kar ya mutu, yana so Daddy ya ga aurensa. Khadija kuwa sai ƙunci take yi tana zabgewa kan Abdallah zai auri wacce baya so. Tana taya friend ɗinta baƙin cikin auren dole da za a yi masa. Kullum sai ta yi masifa tana wa Mama mita, har Baba ta faɗa masa kar fa a yi wa Abdallah auren dole. Baba ya ce ta je ta faɗa wa Daddy da kanta. Yau da sassafe Khadija ta yi shirin zuwa wurin Daddy ta faɗa masa kar a yi wa Abdallanta auren dole. Ga shi nan yana ramewa. Tunda ta shiga sanye da hijab take saboda Baba ya yi musu faɗa da nasihar saka kaya masu bayyana tsiraici ga mazan da ba muharramansu ba, kuma sun ɗauka duk da wata rana suna ɗan ƙin sawa amma suna gwadawa. Sallama take ƙwalawa amma shiru har sama ɗakin Daddy babu kowa. Cikin toilet ta ji kakarin amai. Daddy na yi baya ta koma. Daddy ya fito da waya a kunnensa yana kiran Dakto a wahalce ya ce, "Dakto, yanzu fa ina tunanin zuciyata ta gama lalacewa. Domin ko kaki nai jini ke fita." Baki Khadija ta dafe saboda a ɓoye take bayan labule tana jin Daddy na magana saura kaɗan kwanakinsa a duniya. Dakto yana kwantar masa da hankali. Bayan sun gama waya ya sha maganinsa sannan ya kwanta saman bed. A hankali Khadija ta fito yanda ba zai kula ba zai yi tunanin yanzu ta shigo ɗakin nasa. Sallama ta yi ya amsa mata da fara'a. Yarinyar ta kwanta wa Daddy sosai. A gabansa ta zauna a ƙasa, shi kuma ya zauna saman bed. Ta gaida shi ya ce, "Khadija, lafiya dai na ganki haka da sassafe?" Khadija ta duƙar da kai ƙasa sannan ta ce, "Daddy, don Allah kar ka yi wa Abdallah auren dole. Ba ka gani duk ya rame bai da nutsuwa, ko abinci bai fiye ci ba. Idan aka masa haka zai cutu Daddy." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Khadija, ko dai kina son Abdallah nawa ne?" Da sauri ta hangame baki ta ce, "Daddy, a'a, friend ɗina ne kawai. Yana min kirki shi yasa kuma har kuɗin break yake bani. Ya sa a kai mu school kamar kowa a gidan nan. To ka ga duk mai maka haka ai dole ka damu da damuwarsa, that why ma na ce kar a yi masa. Yanzu Daddy ko murmushi ya daina yi min, idan na kai masa abinci baya ci, part ɗinmu ma ya daina zuwa. Kuma before Daddy idan kana ganin dariyarsa kullum da yawa da murmushi, har da ice cream yake siya min da kaza ƙatoto. Yanzu idan ya tafi wurin matarsa shi kenan kuma baya son ta." Daddy ya yi dariya kawai ta manya ya ce, "To zan yi tunani Khadija, je ki." Tun daga wannan rana kullum da safe ko dare sai ta je wurin Daddy ta ji ko ya yi tunani, sai ya ce bai yi ba, har aka kwashe wata guda, biki saura sati 2. Yau Khadija tana shiga part ɗin Abdallah sai ta iske yana kuka saman sallaya, tunaninta auren dolen yake wa kuka. Sai ita ma ta zauna a gefensa ta fashe da kuka. Suka rugunsume suna ta kuka. Dan shi da ya ji Khadija tana kuka sai ta ƙara masa ƙarfin gwiwar yin nasa saboda shi gani yake Daddy mutuwa zai yi shine damuwarsa ba na auren ba. Ita kuma Khadija tsoronta za a masa auren dole. Ta manta ma ta ji Daddy na da ciwon zuciya. Ta auren dolen Abdallah take yi. Tana kukanta ta ce, "Ka yi haƙuri ka ji. Idan ka aure ta ka saki shegiya. Saki uku za ka mata. Ranar da aka kawo ta gidan nan da sassafe zan je na mata shegen duka. Da shi za ta yi breakfast." Duk ƙuncin da Abdallah yake ji sai da Khadija ta ba shi dariya. A ranta ta ce, "Kin ga yana dariya, ashe lallai yana so na doke ta, ya tsane ta sosai." A fili ta ce, "Ka daina kuka, sai na ci ubanta wallahi.
Ka ji na rantse sai ta san ta aure ka tunda munafuka ce tsinanniyar yarinya. Ni Malam Liman ma ubansa na ci a ƙauye. Abdallah sai gashi ya daina hawaye yana dariya. Miƙewa ya yi tare da wanko fuskarsa ya wuce wurin Mami. Tana ganinsa ta taɓa baki, Abdallah ko kashe kanka za ka yi dole sai an yi auren nan. Ka ji na rantse. Murmushi kawai yayi ya gaida ta ya fice. Bata san me ke damunsa ba. Wurin Daddy ya je suka sha hira sai ga Khadija ta zo tambayar tunanin Daddy. Ina ya tsaya? Tana gaida Daddy ta zauna kusa da Abdallah tare da furta, Daddy ka yi tunanin? Daddy zai yi magana ta ce, sirrinmu ne fa Daddy, kar ka faɗa Abdallah ya ji. Daddy ya ce gaskiya ne na yi tunani na yanke hukunci Khadija mai kyau ki je ki yi addu'a kawai. Khadija ta yi dariya ta ce thanks Daddy. Ta kalli Abdallah ta ce na cece ka yaron Daddy ka fara murna kawai. Ta fice da gudu. Ana ta shirye-shiryen biki Khadija kuwa ta miƙe ƙafa sai faɗa take yi ku gama gyaran banzarku ba za a yi wannan auren ba. Tana part ɗin Mami duk sun baje kaya sun sa ta aiki ta kalli Afra da ke ta iya yi. Khadija ta ce ku gama wannan auren ba zai yi ba. Ba za a yi shi ba. Ku ne ba ku sani ba. Mami ta ji a kunnenta tana fitowa ta rufe Khadija da duka. Don ubanki mugun fata kike mana shegiya masifaffiyar banza. Da ƙyar Khadija ta ƙwaci kanta tare da guduwa part ɗinsu. Duk wani anko da komai Baba ya yi wa su Khadija suma. Khadija ranta fes nufinta ba za a yi biki ba kawai ta dinga gyare-gyare ita da Mary kamar amare. Baba ya ba su kuɗi suma na gyaran da ake yi sun gama shiri. Daddy ya ce ba za a yi shagali ko ɗaya ba, za a ɗaura aure kawai su yi DJ a gida a kai amarya ba biki. Hakan ya yi wa Abdallah daɗi amma Mami kamar za ta yi ihu. Sun gama shirya ƙaryar da za su yi a bikin Daddy ya rusa. Sai haushi suke ji, bikin farko a gidan an hana su. Kishiyoyin kuwa sai murna, 'yan baƙin ciki. Hafsatu sai da ta rangaɗa guda an hana biki tana murna. Ana gobe biki Baba da Mama sun daɗe a wurin Daddy suna magana. Su Khadija kuwa an tafi salon da lalle gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Tare da ƙawaye 'yan matan gidan. Abokan ango Dr. Hussein ma suna part ɗin ango. An gayyaci friends da yawa. Khadija ma ta gayyaci 'yan school ɗin nasu mutum huɗu duk da cewar ba ta tunanin za a ɗaura auren nan. Abu ƙawarta ta ƙauye da Madam Ngozi sun zo bikin. Khadija tana lalle ba ta san Abu ta zo ba. Sai wurin 6 p.m. suka dawo. Abdallah ya gaji da neman ta ta samo masa abinci sai ya yi ta aikowa a ce ba su dawo ba. Kyan da Khadija ta yi ya ɓaci, lalle ne na kece raini kamar ita ce amaryar. Gashi ya ci gyara, ganin Abu ya sa suka buga tsallen murna. Abu ta ce kin ganki kuwa walla kamar 'yar shugaban ƙasa, kin daina wasan ƙasa ke ko? Khadija ta ce ai nan birni ne ba sa yi, ina so mu yi ba sa yi. Abu ta ce ai na zo zan yi sati guda sai mu yi wasanmu ko? Khadija ta ce har ƙatuwar teddy gare ni da ita za mu yi abinmu. Madam Ngozi ta ce kun fa girma amma kuna wani wasa, yanzu wa yake haka? Khadija ta ce wane girma? Ni dai za mu yi ina so. Abinci suka ci Khadija ta ja Abu garden suka fara wasansu. Khadija ta ce ayyiriri an yi aure na. Wasansu suke ba su san su Sagir ƙannen Abdallah da abokansa sun zo wurin ba ma suna hutawa. Su ma su Abdallah da friends nasa duk sun dawo. Nan ana ta hira sai lokacin suka kula da su Khadija jin guɗar da Khadija ta rangaɗa kamar an kawo amaryar gaske. Hakan shi ya ja hankulansu suke saurarar wasan yara. Khadija ta ce to an yi min aure ke ce mamata. Sai ta fashe da kukan ƙarya wai an kai ta gidan miji tana kuka. Abu ta ce to ki zo ganin gida wurin mamanki. Kina da ciki ƙato. Khadija ta cire ɗankwali ta yi ciki da shi. Ta taho wurin Abu tare da cewa ina kwana mom. Abu ta ce oh baki gaji ba Khadija wannan ƙaton ciki haka da shi kike yawo? To zauna me za a dafa miki? Khadija ta dafa cikinta ta zauna da ƙyar ta ce wash a shagwaɓe. Agwaluma nake so kawai. Abu ta ce kash ina ma da yaro sai ga Ahmad.
Ƙanin Khadija suka ce, "Zo mu yi wasa." Ahmad shi ma ya zo wurin suka fara wasan tare. Abu ta ce, "Karɓi Tanimu, ga kuɗi, maza siyo wa yayarka agwaluma." Ahmad ya karɓi ganyen bishiya matsayin kuɗi, sannan ya je bayan bishiya ya tsinto wasu 'ya'yan bishiya. Sannan ya je bayan bishiya ya tsinto wasu 'ya'yan bishiya ƙanana ya kawo. Khadija ta yi zaman masu ciki tana cin ƙarya. Bayan wani lokaci wai sai ta kama naƙuda ta haifo Teddy ɗinta. Abu ta ce, "Gaskiya 'yar nan da kyau take santali." Khadija ta ce, "Mama, ki kawo a bata nono ta sha." Sai sa ta a ƙirjinta ta ce, "Yauwa, ta ƙoshi." Haka suke ta wasansu, Abu shegen wayo gare ta kamar 'yar tsofaffi. Samarin suna jin su ta baya can suna ta dariya, musamman Khadija komai sai ta gwada. Da suka gaji suka ce wasa ya watse, kowa ya tashi. Mary ta fito ta ce, "Ke Khadija, Mama ta ce tun ɗazu Yaya Abdallah ke neman ki, za ki masa aiki." Khadija ta dafe ƙirji ta ce, "Wallahi na manta, yana ina?" "Ga shi can a bayan ku shi da mutane." Kunya ta rufe Khadija, ta san dole sun ji wasan su da suka yi na haihuwa. Mary hannun Abu ta ja da Ahmad suka yi ciki. Ɗankwalinta ta yafa saman doguwar rigar tata. Lalle kam gashi nan ya yi masifar kyau da gashin nan da ya sauko ta baya. Friends na Abdallah sai yabawa suke yi. Kowa yana so Khadija ta zama mallakinsa. Hausarta ce ke ba su dariya da bata iya ba. Nesa kaɗan da su ta gaishe su tare da cewa, "Bro Abdallah, Mama ta ce kana nema na. Sai yanzu kika ga damar zuwa?" "Na manta ne, I'm sorry. Lalle na je fa, kalla na yi kyau?" Ta durƙusa a gabansa tare da nuna masa hannayenta da ƙafa. Kallo ɗaya ya yi masa, tun ɗazu suna wasa ya gama gani dama. Harara ya zuba mata, ta yi shiru ta ce, "Na tafi." "Je ki," ya ce kawai. Za ta sheƙa da gudu kenan ya mata mugun kallo. Da ba shiri ta nutsu ta fasa gudun. Ta tafi a hankali, tana tafiya friends suka fara koɗa kyawunta. Wasu ma sun ce suna kamu. Shi dai Abdallah bai kula su ba. Sai da Khadija ta shiga cikin 'yan biki ta ji ana cewa lefe akwati 25 Mami ta sa Abdallah ya haɗa. Takaici ya kama Khadija ta ce, "Allah ya sa wuta ta kama kayan amaryar," sai da Mami ta doke ta. Washegari kowa ya yi shirin tafiya Kano a jirgi, abinka da manya maza an ɗau wanka da wasu matan dangin ango za a je a shaida. Wai wai wai, ango yau kamar yau aka ƙyanƙyashe shi ya zo duniya saboda kyan da ya yi. Abin al'ajabi ne ma. Khadija da wuri ta ci kwalliya cikin shadda dakakkiya da Daddy ya yi musu. Dama tun da ta ga an kawo kalar da ango zai sa farar shadda, ita ma ta ce Baba farar shadda zai siya mata. Su kuma su Mary nasu daban. Khadija ita kaɗai ta yi anko da ango, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ita ma gidan kwalliya ta je aka mata har ɗauri, ka rantse ita ce amaryar. Ganin da gaske fa Daddy sai ya yi wa Abdallanta auren dole, shi ya sa ta haƙura kawai ta yi kwalliya yanda ba za a bar ta a baya ba. Kuma dama ta rantse Abdallah ne zai fara ganin kwalliyarta. Sai da ta bari sun fito da friends nasa za su tafi airport, Mami, su Afra da sauran matan gidan duk suna compound ana kallon ango ana masa pics. Sai ga Khadija don tsokana bulbul ta fito kusa da ango ta ƙaraso, da ƙyar Abdallah ya gane ta saboda tsananin kyan da ta yi. Ga ɗaurin ɗankwalin ya haɗu, ka rantse amaryar ce suka yi anko da ango. Dariya ta yi masa ta ce, "Mun yi anko da ango." Murmushi ya saki ba shiri. Dr. Hussein ya shiga ƙyasta su a pics. Khadija ganin kowa na kallonta da mamaki ta dafa ango aka ɗauke su, ta riƙe hannunsu, shock na tartsatsi a jikinsu. Dr. Hussein kuwa sai ɗauka yake yana ba su style. Daddy da Baba suka fito, Khadija ta jawo su ta haɗa su da ango. Dakta yana ta ɗaukan su ba ji ba gani sai da Baba ya kore su. Khadija ta ce, "Ango, saura ɗaya, gobe fa za ka bar mana gidan." Hannayenta ya riƙo biyu suna facing juna. Dakta ya ɗauka ƙyas-ƙyas sai ga Mami ta faɗo tare da make Khadija sai da ta faɗa ƙasa.
Sannan ta bi ta da ashariya. Ganin haka ya sa angwaye suka tafi mota, drivers suka ja su. Dadi yana kallon abin da Mami ta yi wa Khadija ta cikin mota. Ƙwafa ya ja kawai suka tafi. Su Afra duk an bi jirgi an tafi shaida ɗaurin auren yayansu. Khadija kuwa part ɗinsu ta koma ɗakinta inda Abu ke zaune tana kwalliya. Sai ji ta yi Khadija ta rushe da uban kuka. Abu ta saki fauda ta tarwatse ta ce, "Na hige su. Ke kuma lafiya?" Khadija ta ce, "Dadi zai masa auren dole, shi kenan ya daina dariya." Tsaki Abu ta ja ta ce, "Banza, sai ki yi ai, har kullum ba za ki yi hankali ba Khadija, kina ga yanda yake washe miki baki ana muku hoto ki ce baya son ta, munafuki. Yana son abarsa, kina nan za ki ji ya ɗirka mata ciki ta haihu. Gara ma ki daina ɓata wa kanki lokaci, mu yi wasanmu, ina ruwanmu mu dan an yi masa auren dole." Khadija ta ce, "Anjima rawa za a sha a gidan nan. Wallahi za mu cashe a gidan nan, ai ni ko don rawan nan ma na daina fushi, gara da aka masa aurensa." Abu ta ce, "Ahab, aikin banza, kin sa na fasa hodata 'yar 350, wallahi sai na ɗauki taki kin biya ni." Khadija ta ce, "Tab, sai dai na karɓo miki kuɗin wurin Abdallah ki siyi wata." Kano can masallaci 'yan ɗaurin aure tare suka shaida an ɗaura auren Abdallah Yusuf da Humaira AA Sani kan sadaki ₦200,000. Ba a gama murna ba suka ji an sake ba da sanarwa an ɗaura auren Abdallah Yusuf da Khadija Adam a kan sadaki 200,000. Ko shi Abdallah daga sama kawai ya ji abin kamar a mafarki. Baƙin ciki ya kama shi, shi ya tsani mata biyu a duniya tun daga kan abin da ya gani a kan dadinsu. Ya ƙudurce a ransa ko baya son mace kowane hali gare ta matuƙar ya aure ta to ita kaɗai zai zauna da ita ba kishiya saboda yaransa kar a samu matsala. Shi kuma Khadija za a ba shi yarinya ƙarama me ta iya idan banda wasan yara ko girkin ma kawai dai dan ta ɗan iya ne da tsafta. Abokansa suka yanyame su ana ashe da biyu ɗazu suka dinga fit suna soyewa, ashe munafurci ne abin, amma ba a buga aibi da Khadija ba. Tuni masu ƙaunarsa sai murna ake taya shi mata biyu lokaci guda. Haka su Dadi ma da su Baba ana ta murna tare da baban Humaira. Bai ji komai ba sai murna yake ya aurar da Humaira ya huta da halayenta na banza. Duk da yana son ta, su ne silar lalata mata tarbiyya, amma ya ji daɗi ya aurar da ita. Humaira da mamanta tare da dangi tunda suka ji su biyu aka aura sai suka fara bala'i. An yaudare su, wallahi da haka ne ba za su ba da 'yarsu ba. An tona musu asiri an ba su kunya, kamar Humaira za a haɗa da kishiya. Nan fa aka ɗauka ana ta cacar baki, su Humaira har da ihun kuka da zazzaɓi. Uwarta ma haka sai kuka tana Mami ta cuce mu. Afra ta fashe da kuka da ta tabbatar Khadija agola ake nufi. Sai ta mako wa Mami waya wanda ba su san ma me ake yi ba. Mami ta ce, "Hello Afra, an ɗaura," tana murna. Kukan Afra ta ji tana ba ta labari, a nan take Mami ta sume. Aka kwashe ta sai asibiti. Maman Khadija kuwa dama ta sani, da ita aka yi shawara da Dadi da Baba, tare suka yi shawara. Gida tuni ya ɗauka kafin ka ce me zance ya je ko'ina. Khadija ba ta san me ake yi ba, suna ta uban wasa da Aba a bedroom. Ganin masifa ta ɓarke a gidan, Madam Ngozi sai zaga falo take tana "Iwo yarinya ƙarami Khadija aka yi wa aure, he Hausa people oo ah." Mama abinci ta kai wa su Khadija ta ce za ta kulle su da key kar su yarda ko motsi su yi, faɗa ake yi a gidan. Khadija ba ta san me ba ta ga har ruwa duk an kawo musu, mama ta sa key an kulle su a ɗaki su kaɗai, duk ba su san me ake yi ba. 'Yan ɗaurin aure na dawowa bala'i ya ɓalle a gidan. Mata garin habaici suka fara kokawa da dukan juna. Wannan mata da danginta, waccan ma haka aka fara da fashe-fashe har da masu ɗauko ludayin miya. Wasu an fasa musu kai, wasu fuska da hanci, etc.
Afra ta maƙure Nana Firdausi 'yar Hafsatu budurwa, suna ta kokawa, maza sun yi sun yi a raba faɗan yaƙi. Sai da Daddy ya kira 'yan sanda ya ce duk su kwashe masa su. Sannan aka samu lafiya aka yi solving case, kowa na jin haushin kowa. Daddy ya ce duk wacce ta ƙara magana akan auren Khadija da Abdallah bai yafe ba. Haka aka ci gaba da biki. Sai ga Mami ta tashi an dawo da ita daga asibiti, tana shigowa ta faɗa tsakar gidan ta fara gunjin kuka tana tsine-tsine. "Allah ya tsine maka Alhaji ƙarami, kai ka auro mana su. Shege tsinanne, an aura wa ɗana talauci, za a shafa mana talauci, wayyo, wayyo!" Ta ɗaura hannu a kanta, ihu take wanda har maƙwabta suka zo. Ɓacin rai kamar zai kashe Daddy. Abdallah Baba da Mami ta gama tona musu asiri an cika gidansu. Mami bata haƙura ba, ta samu kayan DJ ta farfasa su kamar ta haukace. Daddy ya ce kar wanda ya kula ta har ta gaji don kanta ta gama. Ta ce in kin isa Mama ke da 'yarki ku fito, wallahi sai na kashe ku in ya so na mutu a prison. Abdallah wurin Daddy ya koma ya ce Daddy saki Mami don Allah. Daddy ya ce sam sam, abin da ta shuka a sannu za ta girbi abinta. Abdallah nan ya masa nasiha akan riƙe matansa da adalci. Securities ne suka kori 'yan kallo da kowa, gida ya koma tsit kamar an yi mutuwa. Abin arziki ya zama tsiya. Mami wani tunani ta yi, danginta suka zazzage ta akan abin da ta yi tare da bata shawarar banza. Wata da suke ce mata Yashuwa ta ce ke banza ce, ai yanzu ba haka ake yi ba, ai an waye, kawo kunnenki ki ji. Sai suka kwashe da dariya sannan Mama ta yi wanka ta cakare ta biya masu DJ kayansu, ta ɗauko wasu masu DJ ɗin gida kuma ganin komai ya lafa aka ci gaba da shagali, musamman da kiɗa ya fara tashi a gidan. Daddy da Abdallah kawai murmushi suka yi. Baba ya sha tsinuwa a wurin dangin Mami, amma ya ga za su yi kiɗa ya ce kai da wata a ƙasa. Khadija tana bacci duk bata san me ake yi ba ita da Abu. Kiɗa ne ya tashe su suka yi wanka. Khadija ta sake shiri cikin lace light blue. Mama ta buɗe su ta ce ku zo ku je ku cashe kuma, ke Khadija za ki ji ana cewa ke ma matar Abdallah ce. Ƙarya suke yi, kar ki kula su, ku yi bikinku kawai. Khadija ta ce ko dama ni ina ruwana, iyakaci idan an kawo amarya na je na mata dukan tsiya, Abdallah zan ramawa. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba.